Mu yi ƙoƙari muna karatu, muna tadabburin karatu, shine muna lura da abin da yake cikin karatu. Idan abu na wa'azantuwa ne, mu wa'azantu, kuma ba za ka taɓa canzuwa ba. Dole sai ka yi yunƙuri, sai ka yi yunƙuri, sai ka yi yunƙuri, sai ka yi yunƙuri. Addini ne kawai, kyawawan aiki ne kawai, bin Allah ne kawai mutanenmu suke dogaro da addu'a. Ka taɓa ganin wanda ya addu'an kuɗi ya kwanta akan gadonsa? Eh, kowa ya yi addu'an kuma suke na sai kama hanya ya tafi. Ai ko iyalanka sai sun ga ka shirya za ka tafi ofis ko kasuwa, sai a ce, "Baba, Allah ya bada sa'a." Amma kana kwance a gida, ko da zai ce, "Baba, Allah ya bada sa'a"? To addini ne ake haka, sai a ce wai ka ban addu'a. A baka addu'a na da kyau, amma kuma ka yi yunkuri, in laifi ne ka ji da ka bari, kuma ka tashi ka yaƙi abun, Ubangiji zai taimake ka, addu'a sai ta ci. Haka kuma muke rayuwa. Duk abin da muke bukata, struggling ba dare ba rana, muna addu'an, muna faɗi tashi. To haka ake addini. Kana roƙon Allah, kana kuma faɗi tashi wajen dacewa da shirya. Kana neman gaskiya, kana kuma ƙoƙarin guje ma abin da zai zama halaka gare ka, to sai ka dace. Amma in ka zauna ka naɗe ƙafa, to nan kuma sai a cin maka. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairi, Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan.